Kowane abu yana da nasarori, yana da ƙalubale. Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Akwai lokacin da na yi magana kan wani mutumi, sai magana ta fara yawo, na ce na ɗauko shi, na ce G Fresh yana da halaye irin na manzon Allah. Wannan abin ya dame ni sosai.
To in ka duba wannan, za ga kuna cewa ai dan kuka ne mai jawa uwa jifa. Wasu ne suka bata wasu, amma akwai wanda ko a gaba na nuna sai ce tashe suke, zan ce ai wannan hada shi da tashe ma bata sunan tashe ne.
An wulaƙanta tashe.
Eh, an wulaƙanta tashe.
Yanzu zan kafe hotonka in yabe ka, in mutum 10,000 suka kalla, to da zan kafe hotonka kuma a ce ma wani abu na rayin arziki, kafin magariba mutum 100,000 sun kalla. Ka gwada wannan in za ka iya.
Allah, duk wani mutumin da yake so ya gurɓata tarbiyyar mutane da kuma ainihin shi TikTok ɗin, Allah za a iya hana shi.
Bayar Allah nan sai da ta yi live akalla 10 tana zagin iyayena, tana tsine min albarka.
Suna ta zagina, suna ta zagina.
A cikin fadan suke zagin ki?
A wajen fada.
A dandali dai na TikTok akwai auren da na taɓa haɗawa. Yanzu haka matar ta haihu, suna Abuja.